An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allah ta'ala qala man ada li waliyan faqad azantuhu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi biha wa la in sa'alani la'udiyannahu wa la in ista'azani la'u'izannahu. Rawahu al-Bukhari. On the authority of Abu Huraira, may Allah be pleased with him, who said, the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, said, Verily Allah Ta'ala has said, whosoever shows enmity to a wali friend of mine, then I have declared war against him, and my servant does not draw near to me with anything more love to me than the religious duties I have obligated upon him, and my servant continues to draw near to me with nafil, supererogatory deeds until I love him. When I love him, I am his hearing which he hears, and his sight which he sees, and his hand which he strikes, and his foot with which he walks. Were he to ask something of me, I will surely give it to him, and I were he to seek refuge with me, I will surely grant him refuge. Bukhari. An karbo daga Abi Huraira ya ce, manzo Allah zira da mace Allah tabbata gare shi ya ce, cewa Ubangiji ya ce, wanda ya mini gaba da waliyi, hakika na yi izinin zan yaƙe shi. Bawana ba zai kushe da wani abu ba da nake so wanda na farlanta a gare shi, kuma sannan bawana ba zai kusance da ni ba, yana kusanta da ni da lafulfuli har sai na so shi. Idan bawan nan yana nafulfuli na so shi, sai in zama jin da yake ji da shi, kuma sannan in zama ganin da yake gani da shi, kuma sannan in zama hannun da yake riko da shi, kuma sannan in zama kafar da yake tafiya da ita. Idan kuma ya roƙe ni, wallahi sai na ba shi. Idan kuma ya nemi tsari na, wallahi sai na tsare shi. Bukhari ne ya rawaito wannan hadisi.